Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV. Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutuwa mu ka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta Lahadi wadda ita ce muke kawo muku fashin baki na siyasa ta duniya ko ta Afirka. Shi ne muka sama hilin Afirka mu farka. Saboda me muka sa mishi Afirka mu farka? Saboda su 'yan Afirka suna barci, sai kowa ya farka a duniya a lokacin nan su suke farkawa. Saboda shi aka kama 'yan Afirka aka bautar da su tsawon shekara 600. 600 ans d'esclavage. Aka zo kuma hallo suka yi wajen kusan shekara 200 ko bisa da haka a bisa kan ƙalƙashin mulki kuma hallo wanda ake ce ma colonisation. Aka yi coloniser kinsu. Don haka wannan sai ɗan Afirka. Kuma hal a yanzu wannan sauran burbushin na bautar da suka yi shine hal yanzu yake kwakwalen 'yan Afirka. Waɗansu abubuwan 'yan Afirka suna yi, mu da muke muku fashin baki muna janyo muku ne can sai mun koma baya don mu nuna muku ga abin da ya sa a yau baƙin mutum ya kasance a cikin wannan abin. Ya ɗauko wannan abin tun daga can, tun da wani abu in aka sa maka wani tsoro, to sai ka gani tsoron ya kai har ga jikokinka da ɗiyan ɗiyanka, sai in an yi katari Allah ya sa daga cikin zuri'arka waɗansu Allah ya ba su wata abin neniya, Allah ya taimaka musu sun huta daga ƙarƙashin wannan. Kamar yanzu irin yadda abin da ake cewa ne a ce ɗan bawa shi ma ɗan shi bawa, jikan shi bawa, kaza kaza bawa, shikenan zaka mutu a cikin bauta. Kamar irin haka ne sai ya tsaya a kwakwalen 'yan Afirka. Shi yasa nace babban aikin da gare mu shine wankin kwakwale, décolonisation mentale. Baƙin mutum za ka ga duk irin ilimin da yi, duk irin karatun da yi, in ya zo gaban bature ko wata jar fata, to za ka ga iya da burbushi na saura na abin kamar esprit d'infériorité. Saboda ni kamar ya gade shi tun daga wancan abin ne. Dogon bayani ne wannan. To a yau a wannan hili ba za a taɓo ba wannan, wata ran za a tafi can. Yau baƙin mutum ka diba ha gani yadda ake walakanta shi a duniya tun daga wannan abin da aka mishi. Yanzu Sudan, shekara da shekaru Sudan kinna aka cittira ta, ana ta kashe 'yan adam, 'yan adam suna hijira a dokar daji, a cikin tanti da cikin bukka, a nan suke rayuwa. Malati ya kashe su, ba abin da yunwa ga komai kuna gani, amma ba a ma gwada su a bisa kan yanar gizo ta duniya, ba a gwada su. Amma sai ya kai kullum magana da ake yaƙin Ukraine da Rasha, shi na Palestine ya zama abin da kawai dama an saba da shi, tunda su wayannan Palestinawa, Yahuda, ba wai Palestina kaɗai ba, duka sauran al'umma na duniya Yahuda suka ce musu Amalek. In sun ce Amalek, kamar kawai dabbobi ne, ba Yahude shi kaɗai ne mutum a duniya. To tunda aka ƙirƙiro ƙasar Isra'ila a 1948, tun daga na aka fara kisa na Falastinawa. An yi babban kisa da ake cema Annakaba, Annakaba la Grande Catastrophe, wanda shine aka yi ta kashe Falastinawa. To ba zan shiga wannan fagagi ba a yau na fashin baki na abin da ya shafi wannan, dan dai in ba ku misali ne na shi rayuwa musamman ta baki ba ta da wani amfani. Zancen Sudan ba a mayin shi a nan yawanci Majalisar Ɗinkin Duniya ko Amurka ko wani mai aka mai da zancen Sudan ma de côté tunda aka fara yaƙin Rasha da Ukraine, saboda baƙaƙe ba a ɗauke su ba mutane, an ɗauke su dabbobi. To za mu dawo bisa kan ƙalubalen da yake gabanmu, musamman mu ƙasashenmu na Afirka, da wannan ta'addanci da aka addaba mu, da musamman ƙasashenmu na AES. Yanzu za mu yi fashin baki ne a game da abin da ya shahi gida Nijar, in ya so da a ragowar abin da aka sa Allah ya sa aka dace a yi magana a game da kamar tsarin na tahiya na AES a game da harka ta tsaro yanzu, irin nasarar da aka ci. To Malam Kabiru, ina maka barka da gabatarwa, da kai da Malam Habibu Isaka. Allah saka muku da alkhairi a game da ƙoƙarin da kuke kuma na yaɗa wannan faɗakarwa da jan hankali da muke da fashin baki da muke don mu faɗakar, mu zaburar da 'yan uwanmu na Afirka su tashi su haɗa kansu, Domin ƙalubale da dama iya fuskanto mu, mu 'yan Afirka. Wa'annan Turawa na mulkin mallaka sun rantse sai sun ƙara dawowa sun yi recolonizing kinmu, sun ƙara recolonize kinmu kenan, kuma su samu mu yi ta kashe juna kamar yadda ake yi a yanzu. To don haka, kafin in shiga cikin shi wannan abin da ya shafi abin da ya faru a Nijar a kamar waɗannan kwanaki, zan yi magana a game da jiya magana da Muhammad Ataka. Kun ji ai wani babban albishir da Muhammad Ataka ya ba duka waɗanda suke bibiya Muhammad Ataka ko wanda suke bibiya Alhaji Bubakar Musa Garba a bisa kan yanar gizo ko a bisa kan fashin baki da ake yi. Kamar yadda kuka ji Muhammad Ataka a jiya ya ce ai mutanenmu musamman in abin sharri ne ya faru za ka ji sun yi kowa yaɗa shi, to amma in wani abu na alheri ne to ba za ka ji shi ba, sai dai a ɓoye shi ko mutane wanda shi ce kuma alheri ba ɓoye shi, kamar yadda Duwayen Muhammad Ataka a jiya ya faɗi a cikin hili na Afirka Mu Farka. To kafin in ce komai, ina miƙa godiyata ta musamman, godiyata wadda ba ta da misali, zuwa ga mai girma mai daraja Général d'Armée Abdulrahman Tchiani a game da wannan ƙuduri na doka da ya ɗauka ya sa hannu ya ba mu mukami da ni da yayana Muhammad Ataka a matsayi na mashawartan shi na musamman a bisa kan fanni na sadarwa. Ina gode ma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani, godiya wadda ba ta da misali. Shi ya ga mun cancanta, ba wani shawara ba, tunda shi shine uban ƙasa, kuma in ya ce 'yan ƙasa su zo gashi ya ga ya dace ya ba su aiki. To aiki da aka baka, kamar yadda a ahalin Riyadus Salihin na yi magana cewa amana ce, kuma sai ka yi tiris a lokacin da za a ce maka ga wani abu an ɗora maka yaunin shi, to ka roƙi Ubangiji Allah baka ikon sabke wannan amana da aka baka. Saboda duk wanda zai zo ya ce maka to wani nasihar da zai ma wannan abin da aka baka, ka roƙi Ubangiji Allah baka ikon sabke wannan yauni da aka ɗora ma. To shine he na bada misali nace duka magabata to haka ya kamata, duk lokacin da aka ce an maka wani mukami ko an ɗauki wani abu an baka, to ka ji tsoro, abin tsoro ne, saboda jarabawa ce. A shekaran jiya, waɗanda suke bibiya ta a saman yanar gizo ko a halar Riyadus Salihin, na yi juyayi na rashi na ƙaunata da na rasa, shaƙiƙiyata da na rasa ta, wadda ita ta hassasa shi wancan group kin na ahalar Riyadus Salihin, wanda yake yau shi babban group ne na gwagwarmaya wanda ya kumshi yawanci duk 'yan gwagwarmaya na Nijar, 'yan farar hula suna ciki. Ita ta hassasa shi, to Allah ya mata cikawa, Allah ya karɓe ta. Kuma Allah shi yake bada, shi yake amsa. Inna Allah ma akhaza wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman. Allah shine mai bada, shine mai karɓa, kuma komi a gurin Allah iya da wani lokaci ka'idadde da Allah ya ka'ida mishi. Rayuwar duniya duka haka take, ka samu ka rasa, kuma duka komin a hannun Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ne yake. Matsayi da mulki Allah shi yake ɗauka ya ba wanda yake so, sai ya ɗora shi, kuma sai ya ƙwace ga wanda yake so. Wannan shine kuma shine wanda yake da ƙudura a bisa kan komi. To don haka kenan matsayi yau aka baka, ka sa a kanka da jarabawa ce. Wanda ya son ka shine zai ce to wani a ji tsoron Allah. To a yau al'ummar mu ta musulmi, in yanzu wani ya zo ya ce maka wani ka ji tsoron Allah, wani da farko ma zai ce to ka diba fa, to mene zaka ce in ji tsoron Allah, laifi ne? To kaga wannan ma fa iya cikin mugayen mutane. Kawai haka kai na ce maka kaza, ina nan ka ce min in ji tsoron Allah. To wannan jahiltar al'amarin Ubangiji ne, tunda Allah da kanshi dan mu yi koyi da manzan Allah. Manzan Allah shine ai aka ce mu yi koyi da shi, ko shine ake ce ma sunna. To Allah ya ce a cikin Qur'ani, ya ayyuhar rasulu ittaqillah, ya kai wannan annabi ka tsoraci Allah. To a yau a cikin al'ummar mu, sakamakon rishin ma fahimtar addinin, yau in ka zo ka ce ma mutum ya ji tsoron Allah, to in ba kai ba sa'a, mutumin nan zai iya hwasa maka magana ma, zai ce ka ɗauke ni kenan wanda bai da imani, ko ka ɗauke ni kaza, ko ka ɗauke ni kaza. Shi kuma bai san wannan Allah ne ma ya faɗi ma annabin shi haka.
Kuma wannan kamar kana son mutum ne ma. To don haka sai ku taya mu addu'a a game da wannan yauni da shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya ɗauka ya ɗora mu. Allah ya ba mu ikon sabke wannan gammu, kuma Allah ya sa mu kasance gimshiki na taimaka ma wannan tahiya ta ƙasar mu ta Nijar. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu kasance mu ne wata garkuwa wadda za ta ɗaga Général d'armée Abdurrahman Tchiani sama, ya kasance shi ne zai zo a cikin tarihi wanda ya hudda Nijar daga cikin ƙangi na mulkin mallaka. Muna roƙon Ubangijin haka. Don haka ina ƙara jaddada meƙa godiyata wadda ba ta da misali zuwa ga mai girma mai daraja Général d'armée Abdurrahman Tchiani a game da wannan naɗi da ya mumu, kuma wannan amana da ya ɗora mu. Allah ya ba mu ikon sabke wannan yauni, saboda babban yauni ne. Saboda Allah ya ce, "Inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha." Allah ya umurce ku kuma da amanoni zuwa ga ahalinta. Duk abinda na duniya responsibility aka baka, ai kullun ina yi ko ina ja, ina nasiha, ina kawowa ko, to yau ta zo a bisa kaina ko kenan, yau kan mai uwa da wabi ne, ko ba haka ba? Ta fara daga kaina. Shine tura suka ce ko "La charité bien ordonnée commence par soi-même" ko? To shine za a yi kenan. Ta zo gare ni kenan. Kenan yau in jiya ka ce kaza ko kai ka bada nasiha, to kama kanka wa'azi tukun kai ka gani gashi sai a gaya za ka yi. Shine ai ba wani abu ba. Duk wanda aka ba matsayi ko mukami, wallahi summa tallahi, ka roki Ubangiji ya baka ikon riƙe alkawali da amana na abin da aka baka, ka ga ka rabu da amanar da aka ɗora maka, ka ci nasara, kuma ka roki Allah ya baka nasara, kuma ka kawo duk abin da aka ɗora ka bisa kanshi, ka yi shi da tsanaki. Gaban Allah za ka je ka amsa tambaya. In al'ummar da aka ɗora ka, aikin da aka baka na jagoranci ba ka yi shi ba, gobe in ba ka yi ba hankali, kai ne loma na farko na shiga jahannama. Shi yasa wata ran ilimin addini ko kai boko, in baka yi na addini ba, akwai matsala, akwai babbar matsala. Dan ba za ka iya samun wata sagesse ba, ba za ka iya samun wani abu wanda zai haska maka hanya. Ga ilimin na boko, kayi doctorat, kayi professorat, amma wani za ka gani ya je ya yi muhammadiya, in ya zo ɗora maka wani abu, za ka san da wancan ya yi wancan basira, wancan shi dai kawai an ce iya da kwali. To amma in ka ga duk ba masu kwalin aka yi ta sa ba, tun da aka ka demokradiyya, ina suka kai ƙasan tamu, ina suka kai Afirka? Kamar yadda nake kullum j'ai eu à le dire, on a beaucoup de diplômés en Afrique, mais on a peu d'intellectuels. Inda muna da intellectuel da yawa Afirka, da a yau ba mu samu kanmu inda muke ba. Tun da aka ka démocratie, wani ci gaba ne muka samu? Duk akwai profesorori wanda suka iya kurce-kurce da saura, amma babu basira, babu fusa'a, babu intellectualism kin da ya kamata ya kai ƙasa ta ci gaba. Dole sai masu tsinkayen nesa, masu hangen nesa, masu vision, wanda za su iya projection d'ici 20 ans, d'ici 30 ans, ga abin da zai iya faruwa. To sai kasance a bisa kan system kin da tura suka dora mu ne, sai aka tai da shi, sai muke ta da wurwura a nan, on tourne autour du rond. Gashi za a ce ga su nan 'yan boko ne, 'yan kaza ne, an amma rien, ba abu na ci gaba. Za a iya taruwa a ƙare duk wani abu da za ka gani na taro, sai ka ga menene aka ɗauki alfanu wanda zai sa ƙasar ta ci gaba. To wannan kuma irin wannan basirar sai ka koma cikin Ƙur'ani. To kuma sai tura suka mai da wannan jahilci ne. Sai ka ga wani wanda yake shi ɗan boko ne, ya tafi ya kwankwaɗi boko, in ya ga wani malami sai ya ce wancan jahili ne. Shi pour lui menene mai ilimi ko ɗan bariki wanda yake turanci yake rouler kin R, wanda yake rouler kin R, wanda yake faransanci ko yake in an ce turanci 'yan Najeriya shine English. To wannan in iya English ko iya Faransai, ya ce ah, lui là c'est un intellectuel. Tunda mutanenmu suna confondre kin intellectuel ma da turanci. Ko dogon turanci mutum yake zuba, a ce kai wancan c'est un intellectuel, il parle très bien français. To wannan shine mutanenmu. Turawa fa sun cuce mu diya fa. To muna sha da iri-irin su, irin wannan kadangarin iri-irin su ne wanda za ku gani wata ran a yanar gizo Ci gaban da ake samu na ƙasar mu, suna zuwa suna ta kurce-kurcen su na shirme. In kana neman dabbobi ka zo bisa kan wayannan ka ƙare, tunda su san ba miye manufar su ma a rayuwa. Asara ce ta rayuwa wayannan a cikin al'umma. To don haka kafin kenan in shiga wannan fashin baki ne, wannan ina ma kaina ne nasiha, na ma kaina wa'azi. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya sa duk wanda zaka ga duk abin da aka ɗauko ka aka baka fa, tunda murna ne ake kawa, ah, bon vent, wane ne, kaza kaza. Non, c'est pas ça. Il faut savoir que c'est une responsabilité. Il faut te demander wannan abin da aka baka ya za ka yi shi, kuma ka riƙe amana, kuma ka sa a kanka gaban Allah zai tambaye ka. Ka yi shi da tsanaki, ka yi abin da ya dace, abin da ya kamata ka yi, ka yi shi. To a lokacin nan sai ka gani Allah kuma ya taimake ka, tunda ka tsorace shi, shi kuma sai ya taimaka maka. Ko ba haka ba? To shi yasa a kullun da nake ba da nasiha gare ni, ga kowa, ga ƴan uwana, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinun nasiha, shi addini nasiha ne. To rayuwar mu yau sai tura suka raba mu da addinin mu, suka raba mu da al'adar mu, suka raba mu da komai. Shi yasa gashi nan muke cin junan mu, tunda ba mu san meye alƙiblar mu ba. Yanzu ne muke neman repère, ina ne za mu huta. To shine muke ta ka shawarwari a game da gudanar da tahiyar tsarin mulkin na ƙasar namu, yanda za mu tsara, yanda za mu gyara, yanda za a haɗa kan al'umma. In an ce kuma kai mashawarci ne kamar na sadarwa, a fannin sadarwa, fannin sadarwa ya haɗa ababe da dama. Ya haɗa sadarwa a fanni na siyasa, a fanni na diplomasiya, a fanni na tsaro, a fanni na kaza. Kenan ba ƙaramin aiki ba ne. Wani wanda shi bai sa ba ƙaramin aiki ba ne, babban aiki ne. Sai ka yi nazari, kuma sai ka iya haƙuri. Siyasa gaba ɗaya ta tahiya da al'umma, in baka da haƙuri baka iya tahiya da al'umma. Tunda kafin shi wannan naɗi a mumu, daman waɗansu ma suna tsammani ni a Nijar nake, a zamana nake a nan kawai, ina ga ofis kina ma kusan inda shugaban ƙasa yake. Tunda a kullum waɗansu za su kira ni, Alhaji Bubakar, a gaya ma fa shugaban ƙasa ga kaza ga kaza, in ce to insha Allahu ya ji, in Allah ya so za mu bi hanyar da ta dace shi. Waccan de façon formelle ne ake ko, to yanzu wannan de façon informelle ake yin ta ko, to wannan de façon formelle ne. Kenan ba komi ba ne kuma a yanzu kenan yauni ya mum yawa. Kenan ku gane ƴan uwa, yauni ya yi yawa, amma za mu shurare ku, za mu ji abin da za ku haɗi, kuma duk a lokacin da ya dace kenan al'amuran ku duka. Kuma tunda jama'a tana da yawa, kuma hallo al'umma, shugabanci na ƙasa guda, kenan akwai yauni da yawa bisa kan shugaban ƙasa shi da kanshi, miliyan wajen 28, kowa koken shi yake kawowa. Kenan kai kalka in ka kawo kokenka iya ɗaukar lokaci ba a ji shi ba, sakamakon ababe da suka yi yawa. Kuma ba wanda zai iya, ɗan adam kowa abin da bakin iya gwargwadon abin da ranka zai iya shine zakai. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora ma wata rai sai abin da take iya ɗauka. Kenan dan haka a riƙa ba mu uzuri a yanzu. A can da ba ku bani ma uzuri ko, to a yanzu dole za a ba mu uzuri, saboda kenan ba ɗaya ba ne da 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 yanzu. Akwai ababe da dama kuma wanda ba a ko ina ba wannan bayanin za a yi shi. Hanyar da ta dace za a bi a turo ko a rubuce ko a duk abin da ya dace, sai kama mutum ya so shi kenan. To wannan shine a lokacin nan, tunda kai ka kawo kuma za a ce ka yi haƙuri. Hanyar da ta dace kuma shawara ce ta gari na ci gaban ƙasa, yanda kuke ka a kowane lokaci. Waɗansu da yawa su shaida ne, shaidu ne, tun lokacin da aka yi juyin mulki waɗansu ji suke a Nijar nake, sun turo shawara, a tura zuwa ga 'yan CNSP, a tura zuwa ga shugaban ƙasa, a tura kuma a yanar gizon in kuka ba da, aka yi katari, aka samu hanya, wani lokaci ya kai sai a biya buƙatar. To Allah taimake mu, Allah ba mu ikon riƙe wannan babban yauni da babban wannan gashi da suna wannan amana da shugaban ƙasa ya ɗora mu. Kuma Allah shi shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya ƙara haskaka hanyar shi, ya ƙara ƙarfafa gwiwar shi, ya ƙara ba shi kariya ta ga ko'ina. Kuma Allah ya sa mu kasance mashawarta na gari. Tunda ai a kullum in ana tsarin tahiya shi ai daman sai a samu sarki na gari, amma sai a samu a ce babu mashawarta na kirki. To kal Allah ka sa mu kasance cikin wanda za a ce babu mashawarta na gari. Za mu yi iya gwargwado mu kawo shawarwari na gari wanda al'umma da suke bibiyar mu shaida ne a kowane lokaci.
Nasiha ma za mu ko wani abu sai mun gama muku da Allah da ayal Qur'ani. Kalka ce ra'ayin Alhaji Faffa ne. Wannan ya yi ƙarhin ka kawo ta théorie. Nasiha ce za mu kawo ko abu ne ga al'umma gaba ɗaya za mu iya mata, sai mu ce to gashi. Amma wannan ba ni bayani na ba ne ko ra'ayina, wannan Allah ne ya faɗi haka, kuma duk abin da Allah ya faɗi in aka bi shi za a ci nasara, in ba a bi shi ba, ba za a ci nasara ba. Wa man asaddaqu minallahi qila, wahi Allah gaske zance babu shi. To dan haka lalle ‘yan uwa da suka ce mu tsoraci Allah, ‘yan uwa da suka taya mu addu'a, Allah ya sa a gama lafiya, Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da alkhairi. To alhamdulillah. Dan haka abin da ya faru a jiya a Niger shine mun gani a cikin RTN yanda akwai exercice de tir da aka yi na mamburkin CNSP. Ana lokaci zuwa lokaci shugaban ƙasa da tawagar CNSP suna zuwa suna ɗan motsa jiki saboda aje a yi entraînement hakan ga, me kuke ce mishi, exercise. Ɗan Najeriya suka ce exercise, ana zuwa a yi exercise, ana ɗan abin ne na bindiga kwa dan aje kowa ya gwada wannan kinshi. Tunda ana cikin halin yaƙi kenan, su su gwada mun hanya, su gwada ma kuma sauran sojojin hanya, shine saboda ƙasa tana cikin halin kaka na kai. To suna zuwa suna wannan exercice kin nan. An yi shi ina ga so biyu ko so uku. To wannan shine abin da yau aka gwado a cikin RTN. Bayan shi sai wannan gashi da suna da minister na defense a bisa kan abin da ya shahi tsaro, Salifu Modi. Kamar yadda aka saba bara ma da ta huce, duka waɗannan ministrori za su zo su yi raskwana na aikin da suka yi a shekara, ƙalubalen da suka fuskanta, za su zo gaban 'yan ƙasa su faɗi. To, gaban 'yan ƙasa su faɗi ga abin da ya faru, ga abin da muka yi, transparency, abin da ba mu saba ba gani a sauran gwamnatoci waɗanda sauran ministrori babu ruwansu. Kawai ba da ne suke 'yan siyasa, kawai an zo an baka ne kawai shikenan, kai babu ruwanka. To shi yasa idea yanzu da aka yi wani juyin mulkin basa su, tunda wani bai da wani hanya ta kasuwanci ko wani abu, abin da yake kawai siyasa ita ce tashi, ba ya da komai sai dai a kai shi, kuma aikin ba zai yi ba, ya cinye dukiyar al'umma. To wannan shine. To irin waɗannan magabatan ne muke fatan Allah ya raba mu da irin su. Muna fatan Allah ya ba mu magabata na gari. Yanda shugaban ƙasa jajirce, yanda yake tausayin al'umma, yanda ya sa gaban shi na ya ga 'yan Nijar sun huta daga ƙalubale, 'yan Nijar sun yi ƙarfin abinci, a shekara bata kai 3 ba, yanzu ga shinkafa, ga abubuwa na cimaka sun zo da sauƙi, ga essence da ya zo an rage, ga siminti, ga ababe, indépendance gashi nan muna samu su presque yanzu dai indépendance alimentaire mun kusa, autosuffisance alimentaire kusan ma za mu ce ma a yanzu kamar mun yi atteindre kinta, kamar alkawalin da shugaban ƙasa ya ɗauka lokacin da ya tai Damagaram, ya ce zuwa gaba sai dai a riƙa hudda ana saida, ba dai ba Niger a ce ɗan Niger yunwa ta kashe shi. To wannan na farko, in cikinka bai cika ba, me za ka iya yi? To kun gani kenan wannan vision kin shi ta farko, ɗan Niger kal ya kwanda yunwa. Wannan gashi an zo an kusa huce gurin, in yi so sai a ci gaba, ainsi de suite, komi sannu sannu ake zuwa, kamar yanda waɗanda suke gaugawa, gaugawa aikin shedan ne. Kenan ko da shawara ce ka kawo mu ko ka ce a isar da ita, to mutum ka bar gaugawa, ka tura ba a yi ba magana, ko ka yi jinini ko ka yi kaza. Wannan jan hankali nake, tunda yanzu tsarin ya sake, tsari ya sake, ya changement de statut kenan. Kuma mu kenan yanzu rôle kinmu wani rôle ne na musamman kenan. Wannan shi nake so ‘yan uwa su fahimci haka. Ni na fahimci menene, na san menene. To don haka wannan shine. To minista na tsaro na ƙasa shine Salifu Modi, shi aka kawo ya zamna ya raskwana na abin da ya shahi tsaro. Ya ce alhamdulillahi, tun da CNSP ta zo harkar tsaro alhamdulillahi ana na ana daƙilewa, kuma 'yan ƙasa sun sani ana samu ci gaba da yawa bisa kan ga makamai da ake nan ake saya, duk da an yi ta samun takunkumi, waɗansu makaman namu an yi ta bloquer kinsu saboda kar su zo, saboda su daman waɗanda suke tare da 'yan ta'addar su suke sa a yi bloquer makaman namu kar su shigo, saboda su tare da 'yan ta'addan suke aiki. Su wane ne? Horon shi ce ba wani ba.
Kuma a yanzu haka su ne har a cikin waɗansu harin da ake, ai kun ga harin da aka kai a aéroport, har da nasara aka kama ko dan horon shi. Wanda wannan hari wani irin abu ne na hargitsi aka so a kawo a cikin ƙasar mu, Allah ne ya tsaida abin sakamakon addu'o'i da ake ma ƙasar wannan. To don haka har yanzu mu ci gaba da addu'o'i, ƙalubale bai ƙare mu ba. A cikin wannan interview da aka ma Général d'armée Salifou Mody, na kalla, ban ƙare kallon ta gaba ɗaya ba, amma akwai ababe waɗanda na ɗauko waɗanda suke da mahimmanci na cewa kal mutane su yi tsammani wai wannan ƙudurin da waɗancan kin turawan nan sun bari ko irin na CEDEAO kin. Tunda tun ƙudurin da aka yi le 26 juillet na cewa za a kamo mu hari, ba a bar shi ba. Kenan 'yan ƙasa ku gane me yasa duka a cikin yanzu ake kiran mobilisation générale, ake neman haɗin kan na 'yan ƙasa, saboda ƙalubalen hal a yanzu akwai shi. Su wayannan tura bisu mancewa. Kenan mu ma mu ci gaba da ƙara tunatar da ku cewa kar ku tsammani muna cikin wai kwanciyar hankali hal a yanzu, ƙarfin hali ne ake yi. Sojojin wannan namu jajircewa ne suka yi, sun sai da rayuwarsu. Na gaya muku, le 26 juillet kin nan duka rayuwarsu ce suka saida don su kubuto da ƙasar mu, parce que ƙasar mu tana gak da tarwatsewa ne. Allah ka 'yan CNSP ƙarƙashin jagorancin Général d'armée Abdurrahman Tchiani, Niger da ba a san ina za ta yi ba, saboda plan ne suka yi su waɗannan turawa na tarwatsa waɗannan ƙasashe wallahi. To Allah ya yi ƙarfin su, aka zo aka yi juyin mulki a Niger, Burkina aka yi, Mali aka yi. To yanzu suna nan da su da 'yan ta'addar tare suke, da waɗanda suke bara gurbi 'yan demokradiyya, waɗanda suna cewa dole sai an maido musu demokrasi. Su ne duka tare suke tafiya da horanshin da 'yan ta'addar da su da sauran waɗanda suke bara gurbi daga cikin waɗanda 'yan siyasar da aka hambare. To kenan ƙalubale ne. Nasara sai ya zo kai baƙi ya saye ka, ya baka wani 'yan kuɗi da ba su taka kara sun karya ba, don ka je ka kashe 'yan uwanka, ka je ka tarwatsa al'ummarka, me za ka samu? To wannan shine hal yanzu ƙalubale suna nan a gabanmu a game da wannan yaƙi da aka addaba mu da ƙarfi da yaji na ta'addanci. Hal yanzu wallahi akwai ƙalubale. Kullum ina jan hankalinku na ce muku fa wannan abun ba a fara shi ba, dogo tahiya ce, muna da aiki da yawa a gabanmu. Don haka 'yan ƙasanmu duka mu halka, 'yan ƙasan AES, irin shirye-shiryen da waɗannan makiran mutanen suke mu wallahi ba na kaɗan ba ne, ba na kaɗan ba ne. To don haka Général d'armée Salifou Mody ya yi bayani, ya ce wannan hari, tunda 'yan jaridar guda uku sun tambaye shi, to yaya ne duk da haka muna ganin hare-hare a can a nan, kamar a ce a can wajen Toro da an yi, a ce wajen Junju an yi, a ce kaza, a ce kaza, ba mu gane wannan. Ya ce wannan dogon makirci ne da aka kulla wanda ba a yanzu ba ne za a ga ƙarshen shi, dole ne sai an ɗan ɗauki lokaci. Ya ce amma duk da haka, ya ce kuna gani duka opération da ake yi a duka à l'intérieur du pays, opération kamar su opération Shara, opération Damusa, opération Farautar Bushiya, opération Nalewa Dole, duk ga sanan les opérations kuna gani wataran ana sa su a télé yanda ake cin nasara bisa kansu. To amma abun menene? Tunda c'est une guerre d'usure, yaƙi ne wanda suka kamo mu da ƙarhi a ga wanda zai gaji, ko kuma su sa mu kashe junanmu. To shi yasa nace kuma irin wannan yaƙi bindiga ita kaɗai bata ka ƙarshen shi, dole ne sai mun yi adopter kin beaucoup de stratégies, kamar musamman duka za a yi associer su ne a gama su da addu'a da sensibilisation da kuma hallo yanda za a zo a yi amfani da kamar yadda duka da 'yan CNSP suke yanzu. Duka shi Général d'armée ya faɗi, ya ce akwai 'yan Nijar diya da suka ba da kansu volontaire suka shiga cikin wannan abin na taimakawa, ko bisa kan renseignement, ko bisa kan kaza, ko bisa kan kaza. Duka akwai 'yan Nijar wanda sun sadaukar da rayuwarsu, masu kishin ƙasarsu, suna nan suna aiki tare da sojawan. To harkar tsaro, kamar yadda na ce, ba komi ake fito a faɗi ba. Ba za mu iya faɗin duk wani abin da ya shahi tsaro ba a faɗin shi, sai akwai hanyar da ta dace a meka wannan bayani, saboda kal a ba da sata amsa ga su mugaye, kamar yadda kullum nake jan hankalin masu bi na ko a cikin Ahalar Riyadus Salihin. Don haka kenan Muna cin nasara da dama a game da abin da ya shahi wannan yaƙi da ta'addanci da aka addaba mu a cikin ƙasashenmu. Sai an ci gaba da waye ma 'yan ƙasa kai, sai an ci gaba da wa'azi na a game da hatsarin mutum ya shiga cikin wannan hanya, hatsarin mutum ya mutu a wannan hanya. Dole kuma sai malamai sun shigo, su ma sun ka gudunmuwarsu. Za a yi ta addu'a, kuma malaman za a samu su su zo masu fusa'a, za su riƙa ɗaura maudu'ai, ana zuwa ƙauye ƙauye, birni birni, ko inda wannan matsala ta shafa. In gurin Hulani ne, a samu Hulani, akwai diya malamai su je su riƙa wa'azi. In gurin Hausawa ne, a samu Hausawa. In gurin Zabarma ne, a samu Zabarmawa. In gurin Bare Bari ne, Barbarci suka iya, a samu Bare Bari. In gurin Abzinawa ne, a samu Abzinawa. Haka za a yi, sai an nemi waɗanda suke ƙwararru, waɗanda kuma akwai ayoyi wanda za su ratsa zuciyar mutum in dai shi ɗan adam ne, musulmi ne. Ba irin yadda za a riƙa yi na hayaniya ba, na faɗa na aƙida, faɗa wancan kafiri ne, wancan ɗan bid'a ne, wuta za shi, kaza kaza. To wannan sai an yi duka waɗannan ababe, sensibilisation, a yi amfani da malamai, sarakan gargajiya, dakatai da duk wani wanda aka san ƙwararru ne a bisa kan irin haraka ta tsaro da duka waɗannan a cikin, kamar ai wancan da aka ce dan lady ko, to duka iya cikin mobilisation générale saboda a daƙile ta'addanci. To Allah ka kamu ƙarshen wannan ta'addanci da aka zo aka ƙaƙaba mu da ƙarhi da yaji. Amma Général d'armée Salifou Mody ya ce alhamdulillahi, en ce qui concerne la situation sécuritaire, la situation sécuritaire est sous, gashi da suna, sécuritaire est sous contrôle à l'intérieur comme à l'extérieur du pays. Haka ya faɗi. Kenan babu wani sansani a Niger inda 'yan ta'adda suka je suka ce ga sunan sun yi gurbi su zo su zamana, babu shi. Kuma ko da wai daga can a ce ga inda za su shigo an sani, kuma a ce suna da dama kullum su riƙa shigowa, babu. Kenan alhamdulillahi, sai dai mu ce Allah ya ƙara kamun kwanciyar hankali, Allah ya ƙara ba sojojinmu nasara a bisa kan hilin daga, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara haɗa kan 'yan ƙasarmu, ya ƙara haɗa kan magabatanmu, ya hudda ma magabatanmu irin wannan envie kin da sauransu, wanda kullum shi nake jan hankali. Na ji daɗi yadda nake gani yau mamburkin gwamnatinmu kansa a haɗe, kuma Allah ya ƙara haɗa kansu, ko ƙara haɗa kanku. Saboda shaiɗan la'anatullah, wanda shi ne yake sa ma mutum envie. Kuma yau me kai mu baya, ko a cikin baƙaƙe ko a Nijar kin, hassada da baƙin ciki da ta yi yawa a cikin mutanenmu. Envie, wani yau iya so ya ga sai ya kai sarkin wani, don haka ko ta ga halin kakane shi babu ruwan shi, tunda babu tsoron Allah a zukatanmu, babu tsoron Allah. Duniya ce kawai aka sa gaba, duniya kawai ita aka sa gaba. Idan mutane a rihe yake. Yau wanda aka hamɓar ba su ba ne saboda dan wani abin da suke samu privilege ba su da shi, ba shi ba ne suka ɗauko da karnansu da wa'annan kadangarinsu a saman wani Facebook. Alhamdulillah, da yake Niger mutane babu ruwansu da Facebook, sai wa'annan 'yan shirman boko aqida da ba su da wani amfani a Niger. Kai ka gaya mun, ina 'yan boko na Niger suke? Qu'est-ce qu'ils font sur les réseaux sociaux? Rien. In ka taimam dalle group WhatsApp, ba wani abu na ci gaba a cikin wa'annan duka platform. In dai na 'yan bokon Niger ne, shirme ne kawai, rubuce-rubuce ne na banza, ko labarin wani abu can su rubuta can, kai non c'est pas ça, lui là il a été wane ne, lui là wai, shirman sa kawai shine ya rien. To wani al'umma ce ai abin tausayi kwa. To duk su suka mai da ƙasar baya, ba su da amfani. Kuma a yanzu al'umma da yawa sun gane tahiyar wannan ta CNSP. Wannan abin da zai tabbatar muku shi shine wannan visite de proximité da shugaban kasa yi, ba a taɓa bayanta a Niger, c'est du jamais vu, c'est historique. Plus de 4800 km président ya parcourir a Niger. Kuma saboda san al'umma shi bai ya kyamar kowa, iya son kowa, shi yasa 'yan Niger suke son shi yau. Amma waɗannan 'yan boko aƙida da 'yan shirman can wanda aka hambare, ya su riƙa wani kurce-kurcen su a Facebook, nuna cewa a wai a yanzu ba a tare wai da tahil. Yo, wanda ba su tare da tahil a Niger a yanzu ba za ka samu ba wanda suke ba su yi boko ba su shurari ma wani abu. Wa'ancan wani in ya ji wanda bai yi ba boko, ya ji wancan dan bokon iya rubuta wani abu, sai ya kafta mishi mari ma. Saboda jin daɗin wannan tahiya ta CNSP da yanzu 'yan Nijar ba su da yunwa. Shinkafa da nawa ke sayan buhu? Masara nawa ke sayan buhu? Hatsi nawa ke sayan buhu? Wannan grand irrigation kin da shugaban ƙasa ya kawo, mutane nawa ta hudda daga kangi na yunwa, daga kangi na fatara, na talauci ma?
To amma ɗan adam bai da godiya, musamman baƙin mutum bai da godiya. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimaka 'yan CNSP, Allah ya ƙara taimakon shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tiani a game da vision kin shi ne ga Nijar ta huta daga ƙasƙanci, daga bauta ta wa'annan Turawa. Kuma don haka muna jinjina musu su 'yan CNSP mamburkin, a ƙara haɗa kai, a ƙara haɗa kai. 'Yan ƙasa, mu haɗa kanmu, mu so ƙasarmu, mu diba ababen da yake faruwa waɗansu ƙasashenmu makwabta. Ku diba Libya da ta koma da suna aka musu demokrasi, aka tarwatsa ƙasarsu, aka yi amfani da 'yan ƙasar. Da a cikin, ba a Afirka ba, a duniya kakaf ba wanda suka kai 'yan Libya jin daɗi. In an ce maka sai 'yan étudiant libyen, to ya yi wani fonctionnaire o fonctionnaire ma na wata ƙasa jin daɗi. Iya da komai da komai, za a bashi bourse, za a bashi kuɗin mota, za a bashi wane ne, baya da matsala ko guda a rayuwa. Saboda a lokacin nan Kadafi ya ɗauki yunƙurin duk wani ɗan Libya ba zai je wata ƙasa ba ya nemi wani abu. Ina Libya take yanzu? An kawo musu demokrasi kin ko an kawo musu kwanciyar hankali? Ba demokrasi kin, ba kwanciyar hankali, an tarwatsa musu ƙasa. Ga Sudan nan, saboda arzikinta da man fetur kinta da gold kin da gare ta, gashi nan da diamond, an tarwatsa ta. Waɗannan annamiman Yajuju Majujin nasarun, waɗannan 'yan OTAN da waɗannan la'anannun Larabawan manahukai irin su wani Émirats Arabes da sauransu, duk sun zo sun yamutsa Sudan. Kisa kullum ake na mutane. To kai kamar haka kake nema ƙasarka ta zama? Wa'annan irin mahaukata ne mu. Me yasa mu cikin wannan gwagwarmayar? Abin da yasa ni gwagwarmayar wannan, hangen da nake kal ƙasa ta ta koma, na rantsi da Allah. To amma akwai da yawa wai za ka ga mutum an ce maka wai ya tafi ya yi boko, Niger ta biya mishi kuɗi, ya ta yayi university, ya je wai har ya yi PhD, ya samu doctorat, wai ka gan shi wai har ya rubuta wani abu yau il est contre son pays. Wannan sai ka musu kuka mana. To wannan wani irin abu ne zaka sa shi ya zama yayi shugabanci? Me zaka shugabanci, me zaka ba wannan? Ina amfanin diplôme kin da, ina amfanin doctorat kin da ko professorat kin da? Yanzu ba gashi ba, shawara nawa suke ka, contribution suke ka, nawa suke Nigerian masu ilimi a wannan a l'extérieur? Ƙasa an yi kira, duk wanda yake da wata expertise ka zo ka kawo ta dan ƙasar ta ci gaba. Me suke yi? Rien. In kana so inda zaka same su, wani champion a ridicule. Eh, to Allah ka samu dace. To don haka wannan shine abin da ya shahi haraka ta tsaro. Général d'armée Salifou Modi, ministre de la Défense, ya ce la situation sécuritaire est sous contrôle à l'intérieur comme à l'extérieur du pays, a ciki kuma da wajen ƙasa. To Allah ya ƙara ba mu kwanciyar hankali. Daman wannan ƙananan hare-hare ai za su yi yau, za su yi, amma wataran ba za su yi ba, tunda duk ana nan ga ɗaukan matakai, kuma ana nan ana ta tona asirinsu, kuma 'yan ƙasa diya suna nan suna sa ido daga duk bododi bododin waɗannan namu, ana sa ido. Kuma ku ci gaba da yi. 'Yan farar hula da yawa akwai wanda suke aiko mini sako iri-iri na aikin da suke, muna yaba muku. Ku ci gaba da yi na sa ido a yanda kuke, muna jin daɗin shi. Kuma a sakamakon haka ana ta iya taimakawa ana daƙile waɗannan mugayen mutane. An kuka samu waɗansu abubuwa da kuka gani des mouvements suspects, wannan an ba da lambobi, ku kiraye su, ku kiraye lambobin waɗannan ko ku sanar da jami'an tsaro su da gauga, sai a san matakan da za a ɗauka. Wannan shine, tunda a cikin tambayar ma da aka ma Salifou Modi, ina ga an tambaye shi, to ya za a yi wani guri sai a ce gashi an kai kaza, an ba da labari, amma ba a je ba? Tunda kamar wani lokaci wannan tambayar dama an taɓa ma shugaban ƙasa, ita ce ya ce haraka ta tsaro ko haraka ta soji ba haka ba ake yi. Dan an kira ka an ce a an yi kira wani guri an ce kaza, tana yiwuwa kwantan ɓauna ne za a muku. Dole ne akwai abin da ake sai an sun je, su masana ne, ƙwararru ne, irin su shugaban ƙasa da Salifou Modi. Wannan mutane ne wanda galarsu a bisa kan hilin daga suka same ta, sun yi dogon karatu na soji. To irin wannan stratégie militaire wannan sun santa kenan. Dan haka shi yasa da shi ma yanzu aka tambaye shi wannan question kin, Général d'Armée Salifou Modi, to ya wata ran sai a kira ku an yi kaza, ce to tana yiwuwa a lokacin an yi kira daga wajen Torodi, an yi kira daga wajen Konni, an yi kira daga kaza, To wanne ne ya zama urgence a je a amsa? To haka ne, komi priority ake fara. Ya ba da amsa. To ga yanda ake, kuma akwai ababen wanda ko su 'yan jaridar ba za a fito a gaya musu ba, a dunkule ake badawa, ko ba haka ba? Saboda kamar yadda na ce muku, harkar tsaro wata harka ce in kai baka santa ba, akwai ababe waɗanda su in suka yi, akwai code in suka yi, ko waɗanda suka kware suna ganiya ina ne aka dosa. Shi yasa wa'ansu abin sai a jefa muku a dunkule. To Allah ka samu dace. To don haka wannan shine, alhamdulillahi, ci gaban da ake nan ga samu. Sai yanzu ga wannan force unifiée na AES, wanda da wajen 5000 hommes ne, yanzu ta passé ina ga a wajen 15,000 hommes. Waɗannan runduna na sojoji na AES, Mali, Burkina, Niger, suna nan suna aiki saboda daƙile wannan ta'addanci da aka tilasa mu. Don haka alhamdulillahi akwai ci gaba a AES, a ƙasashen AES suna nan ga ci gaba, suna nan ga daƙile wannan ta'addanci. Amma saboda yanzu on est dans une guerre communicationnelle, muna yaƙi ne na jarida, na sadarwa, na labari. Labaran ƙarya sun yi yawa, dole sai kun tantance. Shi yasa ko a kullum waɗanda suke turo labarai ko a cikin kafafe wani bidifuwa, wanda in na samu lokaci wata ran nake jan hankali, na ce in ba RTN ba na ga ta wallafa labari, ko na ga Journal Officiel namu ya wallafa wani labari, ko kuma na AES, to wannan labari ba ni ka'ida shi. Shi yasa nace kuma duk labaran da za ku ji ku bincika, kafin ku yi bayani a game da shi, ku je ku nemi tantance shi labarin, saboda muna cikin yaƙi na media. Kun ga yanzu tsakanin Amurka da Iran, Trump ya ce sun yi détruire kin duka capacité aérienne da shi da suna da défense aérienne iranienne, amma gashi Iran tana ta jefa ballistic missile, tana ta jefa musu Shahid, tana jefa musu gashi da suna Khorramshahr, tana jefa musu Khaibar, tana ta. Yanzu gashi nan ya ce Strait of Hormuz shi ma ya sa blockade bayan blockade kin Iran. To amma ina? To wannan duka yaƙi ne shi na media. Yanzu ana Amurka iya gwada musu duka sun kare da Iran. Amurka kuma suna gani gashi sun ci wuya, inda sun kare da Iran, bayan da za a yi Iran ta sa blockade a Strait of Hormuz. Yaƙin kuma zai kara, ba bai tsaya ba. Na ga muku dogon yaƙi ne wannan Iran da Amurka. Ba wannan tsagaita wutan ba zai yi ba, tunda Iran ta ce sai saman condition kinta, kuma Amurka ba za ta yarda ba. Yanzu suna nan Amurka, tunda munition kinsu ya dan kare saboda yaƙin Rasha da Ukraine, yanzu suna nan suna neman su ƙara fabriquer ne. Za a koma yaƙi. Isra'ila ba yarda ba za ta yi. Dogon yaƙi ne za a yi, ba yarda ba za ta yi. Yanzu sun suka kai ma Iran hari, yanzu 'yan Huti za su shigo, Ansarullah za su rihe Bab el Mandeb, shine wajen Mer Rouge kin nan da Océan Indien. Yau ba zan shiga wannan fagagin ba, zan dawo gida dai. Don haka akwai préparatif na wanga fête na Concorde. Fête na Concorde, kun san Fête nationale de la Concorde, wannan shine wanda aka yi Flamme de la Paix, wanda kuna tuni mu ma Niger can baya da akwai rébellion da aka yi, wanda shi ma dai horon shi ce take bayan shi. Allah ya sa aka fahimci juna, 'yan Nijar suka fahimci juna, aka ka ƙarshen shi wannan rébellion da aka so a kawo a raba kan 'yan Nijar. To sakamakon wannan, kowace shekara ake commémorer kin wannan sallah wadda ake ce ma sallah ta gashi da suna Concorde na zaman lahiya. Shine ana celebrate kinta ne kowane 24 avril na kowace shekara, wanda tun 1995 aka yi shi, le 24 avril a 1995. A lokacin nan ne aka yi shi wannan journée na wannan gashi da suna Concorde kin, ko aka yi signature kin na accord de paix don ka tsakanin waɗanda suke ɗauki makamai daga cikin Abzinawa da 'yan uwansu na Niger. Daga ba aka zo aka samu aka sasanta, aka zo aka ƙwaƙƙona su. Daga baya aka je aka yi Flamme de la Paix kin nan da ake cewa, kuna tuni ko? To don haka wannan babbar rana ce, 24 avril kin nan babbar rana ce. To shine za a share kusan kwana 4 a ina ga jihar Tawa. Da dai kowace shekara Cintabaraden ne ake yi ina gani. To banan ma ina ganin tana Cinta za a yi shi, Cintabaraden, du 20 au 24, tunda le 24 avril ne 1995 aka yi shi wannan gashi da suna accord de paix kin na gashi da suna na Concorde da aka yi. Don haka kenan babbar rana ce wadda take da mahimmanci ga duka 'yan Nijar, saboda rana ce wadda take nuna 'yan ƙasa sun gane da an so a yaudare su, kamar yanzu yanda aka ɗauki daga cikin waɗansu 'yan ƙasa waɗanda ake nema su zo su tarwatsa ƙasarsu, sai su ɗauki darasi.
Sai su ɗauki darasi. Tunda ita wannan journée nationale na Concorde kin nan, c'est une journée importante qui prône l'unité nationale, hein, la fraternité entre les Nigériens. To wannan ya kamata a yau ma 'yan Niger mu ci gaba da faɗakar waɗanda daga cikin 'yan uwanmu aka je aka sa cikin wannan bala'i na ta'addanci, ɗan uwa kashe ɗan uwa. Allah ka mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu. To tunda a can Tchintabaraden ne aka fara ita rébellion Touareg, to shi yasa yawanci kowace shekara ake celebrating ita wannan fête kin ta Concorde ko ta Flamme de la Paix a can Tchintabaraden. Ana cérémonie da dama, cérémonie officielle, 'yan gwamnati suna zuwa a can a je a yi sallah a nan. To don haka rana ce ta farin ciki ga 'yan Nijar. Da ita wannan rana ana considérer kinta, ana ɗaukanta kamar misali rana wadda take da matuƙar mahimmanci, kamar rana ta uku in ka hudda proclamation na indépendance da na indépendance kin gaba ɗaya, 3 août da gata da suna 18 décembre, to sai wannan gata da suna kin 24 avril 1995 kenan ita ce kenan elle est considérée comme donc gashi da suna la troisième plus importante, donc abin ne da ake cewa fête. Donc c'est une fête qui est très importante pour les Nigériens. Pourquoi? Parce que sallah ce wadda ta haɗin kan 'yan ƙasa. Sallah ce ta haɗin kan 'yan ƙasa. Shi yasa aka yi considérer kinta comme la troisième plus grande fête wadda ake commémorer a Niger kenan, saboda haɗin kai na 'yan Niger, mahimmancin haɗin kan na 'yan Niger. To Allah ya ƙara ba mu haɗin kai. Haɗin kai shine zai sa mu ci gaba. Nasaru sun san in babu haɗin kai, ƙasar mu ba za ta taɓa ci gaba, za mu ci gaba ne da koma baya. Yanzu ƙasar mu ta ɗauko turba na ci gaba, mu kama ma su waɗannan shugabannin mu domin ƙasar mu ta kai gaci. Kuma a bisa kan wannan yunkuri da vision kin shugaban ƙasa, ƙasar mu nan da 'yan shekaru, wallahi ba wani ɗan Nijar zai je wani ƙasashe na Larabawa a walakanta shi ko ya je wani aiki na kaskanci. Muna fatan haka, shi yasa muka shiga wannan gwagwarmaya, saboda ƙasar mu ta zama da kafarta, saboda mu ga 'yan Nijar sun huta daga ƙarƙashin kaskanci da walakanci wanda kullum iya kuntata mu rai. In muka ga yadda ake walakanta 'yan uwanmu ko suna zuwa suna barace-barace, muna roƙon Ubangiji ya ba ƙasar mu incin kanta na ainihi. Ga ababe nan da dama wanda na ci gaba da kuna gani, 'yan shekaru ne, insha Allahu ƙasar mu sai ta kai gacci, sai ta kasance horin wata shakallu insha Allahu. To don haka wannan kenan, journée kin ta Concorde tana da kyau, tana da mahimmanci ga duka 'yan Nijar, saboda rana ce ta horin ciki wanda 'yan Nijar sun gane da cewa horon shi taso ta yaudare su, ta raba musu ƙasa ko ta sa ɗan ƙasa kashe ɗan ƙasa. Aka je aka yi Flamme de la Paix, aka je aka yi sallah. To kuma yanzu 'yan uwanmu daga ciki waɗanda su ma suka shiga cikin wannan abu na ta'addanci, Allah ya shirye su, Allah maido su ga hanya, amin. To don haka zan dakata daga nan, tunda na ce ban so yau in kai awa guda. Sakamakon akwai gajiya, akwai al'amura, akwai uzurruka da dama da na yi ta samu. Kenan za a iya karɓar uzurin na, duk da an kusa wajen minti 50 kenan an yi awa gudan. To Allah sa mu dace, Allah kawo mu kwanciyar hankali a ƙasar mu. Waɗanda suke 'yan ƙasa masu fafutuka na ganin ƙasarsu ta zama lafiya, ku ci gaba da yi. 'Yan horar hula duka ina jinjina muku, duka ina jinjina muku. 'Yan uwa da suka yi ta taya mu addu'a da ni da Muhammad Ataka, Allah saka muku da alkhairi. Kuma ku ci gaba da taya mu addu'a, ku ci gaba da sa ƙasar mu addu'a da ƙasashen AES, Allah ka kwanciyar hankali. Ku ci gaba da sa 'yan CNSP addu'a, ku ci gaba da sa shugaban ƙasar mu Général d'Armée Abdulrahman Tchiani addu'a. Allah taya shi riko, Allah ya haskaka hanyar shi, Allah ya kare shi daga sharrin makiya na ciki da na waje. Amin. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, ya taimaki ƙasar mu. Allah ya tona asirin duk makiyan ƙasar mu na ciki da na waje. An sa Qur'ani tuni, an sa Qur'ani, ka je ka yi. Duk makiya wanda za su zo su cuci Nijar, in a ciki suke in a waje, muna roƙon Ubangiji tona asirin su, Allah ya dammara su. Masu mu yaƙi na ɓoye da na bayyane, Allah ka dammara su, ka san su duk inda suke. To da wannan zan rihe shi wannan shiri na Afirka mu farka a yau kenan. Afirka mu farka, 'yan Nijar mu farka, 'yan Nijar mu haɗa kanmu. To Anan zan dasa aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.